Alhamdulillah, an kashe babban ɗan ta'adda wato Kacalla. Mai wushirya ya haɗa wa 'yar guda ɗaya birthday. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta na wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Ashiru Idris Mai Wushirya. A halin yanzu ya haɗa wa 'yar guda ɗaya wani fitaccen birthday da aka kashe kuɗi masu yawa. Inda a halin yanzu ba duk inda ka karaɗe shi a shafukan sada zumunta, babu abin da za ka ci karo da shi sai wannan birthday na 'yar guda ɗaya da Mai Wushirya ya shirya mata. Sannan za ku ga fa a halin yanzu yanda ake ta cece-kuce bayan da aka kashe uban daba Kacalla, babban ɗan kidnapping ko kuma dai in ce babban ɗan ta'adda, inda a halin yanzu fa an yi nasarar kashe shi a jiya. Masu sauraron mu, ga dai fayafayen bidiyon sai ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Kashe wani ɗan ta'adda wai Kacalla. Wai ana ta posting wai ya kamata a ce mutane su fito su nuna jin daɗin su a wannan kisan da aka yi na Kacalla. Wannan ba magana bace wai ta wai an kashe ɗan ta'adda ba. Magana ce ya za a yi a kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya. Wannan shine burin mu. Mutanen da suka kashe dubunnan al'umma, suka kashe dubunnan al'umma, suka wulaƙanta mutane, suka tozarta mutane, suke kirarin sun fi ƙarfin gwamnati, suke faɗa ne ma za a kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya.
Wato kai ma fa Kebi dan san zuciya ne fa. Kai ma fa Zubairu ne wasa wasa. Kana magana cewa su waɗannan mutane da aka kashe mutum ɗaya a cikin su ba wata nasara bace a ganin ka. Kana magana cewa gwamnati ta fito ta dinga irin faɗar ƙoƙarin da take. Wannan yana ɗaya daga cikin ƙoƙarin da gwamnatin Najeriya take. Wannan yana ɗaya daga cikin ƙoƙarin da Malam Nuhu Ribadu yake, NSA. Mai ba da shawara akan tsaro, yana ɗaya daga cikin ƙoƙarin da yake yi. Amma ku kullum burin ku shine a ce an kama wannan ku zo ku wallafa. Yanzu an kashe, yanzu mutum ɗayan nan da kake gani shi shi kadai sai ya tashi gari. Mutum ne fa jahili, illiterate ne fa, jahili ne, kungurmin jahili, ba arabi ba boko wani akan sa. Idan ya shiga gari ya buɗe wuta, ba yana harbi ba ne bisa ka'ida yadda sai ya ga mutum zai harba, harbi ko akuyoyi ya samu harbewa yake. To kaga idan ya je wannan shi shi kadai ya je gari zai tashi mutum 1000. Idan ka ce yan ta'adda mutum 10 sun kashe mutum miliyan 1, to sai aka samu nasarar kashe yan ta'adda mutum guda uku a cikin wannan guda 10, to ina mai tabbatar maka da cewa kololuwar katuwar nasara aka samu. Amma ke bi wani lokacin kuna zuwa da son zuciya irin naku. Yanzu nan kuka zo kuka sa yara challenge, kuka ɗauko tumun kuɗi kuka kakare su a gaban ku, yara suka dinga tsalle suna murna sun ga tulun kuɗi. Amma daga ƙarshe magana challenge ɗin ma ba ku ƙara yin ta ba har yanzu. Kun zo kun sa yara sun yi challenge, ku zo ku ba su haƙƙin su mana, me a ciki? Tunda kun sa yara sun yi wannan challenge ɗin da kai da Garzali, ku zo ku ba yara haƙƙin su. Su suna jin tsoron su fito su yi magana saboda kada a ce za ku hana su. So idan abin da ba ku sani ba guda ɗaya nan shine, duk wanda yake cikin challenge nan ba zai iya fitowa ya kalubalance ku ba, saboda yana tunanin kai ya losing. Kun zo kun sa yara sun yi challenge kun tara, to kowa dan iskan kansa ne kawai dai ai sha'ani, kowa mugun kansa ne ai sha'ani kawai. Yawwa Kebi, amma dai duk abin da zaka faɗa ka dinga sanin abin da zaka dinga faɗa. Yanzu yau rana ɗaya zaka ka kamu da cuta, amma maganin ta sai dai Allah. Yanzu ina Ebola rana ɗaya ta shigo Najeriya, amma sai kwana wata shekara nawa aka ana ma neman ƙoƙarin yin maganin ta, amma yanzu bata wuce ba. Kana maganar talauci da fatara da waye, duk irin wannan abin kana cewa wai gwamnati a rana ɗaya idan ta ce ka kowa ya fito ba wanda ya fito. Wannan idan ka fito ma za a iya kwamushe ka, za a iya kama ka. Amma su yan ta'addan jejin ai ba fitowa suke kan titi su ce ai zo ai gaba da gaba ai fito na fito ba. Sojojin Najeriya za su kashe su gaba ɗaya, ko buzun su ba za gani ba. Shiga jeji suke su shiga sunkuru, su shiga cikin ƙauyukan mutane su kashe na kashewa, su kwashi na iba su gudu. Ba wai tsayawa suke sai jami'an tsaro sun zo ba. Ka gane harkar nan fa duk kusan yadda take ba, a buɗe take, kun san yadda take, sai dai san zuciya da kin gaskiya ya ki hana ku ku fito ku faɗi gaskiya. Mu kuma dai akan harkar matsalar tsaro ne za mu fito mu faɗa muku gaskiya iya abin da muka sani. Saboda haka da Allah ke bi challenge yaran nan da kuka dan riƙe da kai da Gaza, wannan kuɗin da kuka zo kuka tara a gaban ku suna me? Kun ga in dai kuke nan kuɗin nan ba ba ku su akai ba, in dai kuɗin nan ba ba ku su akai ba, to kun ga kun zo da yaudara fa, kun yaudare yara, kun ciro kuɗin ku a banki, kun zo kun yaudare yara da waɗannan kuɗaɗe ba. In dai kun san kuma kuɗin nan suna gurin ku, zo ku raba yara kuɗin su. Wannan shine magana ta gaskiya. Allah ya sa mu dace.
Barkanmu da dawowa masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda a halin yanzu fa wannan birthday na 'yar guda ɗaya ba wa kowa armashi a masana'antar TikTok, inda Ashiru Idris Mai Wushirya ya yi iyaka ƙoƙarinsa inda ya haɗa mata wannan birthday aka ɗan kakkashe kuɗi. Sannan kun ga yadda ake ta maganganu bayan da 'yan sanda ko kuma dai in ce sojoji suka yi nasarar kashe babban ɗan ta'adda wato Kacalla, inda a halin yanzu fa kowa ya koma kan wannan magana, inda a halin yanzu kawai sai tofa albarkacin baki ake. Shi yasa na ce fa gwara na kawo muku wannan rahoto ku kalla, sannan kuma ku jiyo kunnuwanku, idanunku kuma su gane wa kanku, ko kuma dai in ce idanunku su gane. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labarun TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku zafafan labarai da ɗumi-ɗumin su. Mun gode.